Mijin Rukayya ne zai ƙara aure. Baƙin cikin kenan. Farin cikin kuma Laila ta samu mijin aure.
Mu mama shi fa da sauri-sauri yake so ya turo saboda da sauri-sauri yake so a yi bikin nan.
Mamu da wai mai na maka ne? Me nai maka ne kake so ka hukunta ni da cewa dole sai ka ƙaro min kishiya a gidan nan?
Magana ta domin Allah ya yi, ni kaina ba son wannan auren da zaka ƙara nake ba.
To.
Domin matsaloli ne za su yi ta faruwa a gidan nan. Yanzu ga wata matsalar ta fara faruwa.
Ba magana ake miki ba. In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Allah ya sa ba sakin ta yi ba.
Ban su ba, ina da kan hanya.
Oh, to Allah ya kawo min kai lafiya.
Gaskiya na san zan cankashi kuɗi a wajen nan.
Kada ki tayar da hankalinki.
Yanda nake tattalin Muhammad, duk da ko kaina ba na yi. Anya a cikin maza akwai waɗanda ba butulu ba kuwa?
Wallahi ji nake kamar in jawo lokacin auren nan.
Haba Muhammad, tsarawa ta ɗaya ne fa kacal.
Auren ku zai iya ɓaci yaya. Don Allah kada ka buɗe ƙofar fitina a tsakanin.
Ni bana buƙatar komai a gurinka, kuma ka rubuta ka aje, ba zan sake tambayar ka wani abu ba har abada a rayuwata, kuma ka fice min daga cikin ɗakin in daina kallon ka.
Ki kurata ma yake? To ba zan fita ba.
To shikenan, tunda ba za ka fita ba, ni bari in fita maka in bar maka ɗakin, in ya so sai ka yi duk abin da ka ga dama a cikin ɗakin.
Matan aure.